Subhanahu wa ta'ala ya bamu wannan sura ta Suratul Nas a muke karanta ta, wanda za ta yi gaidin ɗinmu. Shedan duk yanda zai buga ya yi haƙuri, ba zai iya da mu ba. Idan kuma ka riƙe ta, to insha Allah Umar be shedan zai iya bakin ƙoƙarinsa, ba zai iya da sha'aninka ba. Idan ka zo Suratul Falaq, ita kuma ita ce surar da ta ƙunshi har abin da Suratul Nasu ɗin take magana. Ka karanta ta. Na farko ne qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq. Iyanan kar ka jawo min sharri gasikin kawai. Kawai qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq. Nan falak ɗin menene? Ketowar haske da yake bullowa lokacin alfijir. Allah ya ce ka ce ina neman tsari da ubangijin wannan hasken da ke ketowa. Sai ce me? Min sharri ma kalaka. Gaba ɗayan abin da yake waswasil kan nasi allazi wasu fi sudurin nasi minal jinnati wan nasi. Qul a'udhu bi rabbil falaqi min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idza waqab wa min sharri nafasati fil uqad wa min sharri hasidin da hasidin idza hasada da gasikin idza waqaba da waswasil kan nasi da dukkan su. Wane ne wanda baya cikin kalkun lahi? Kowa Allah ne halicce shi dukka. Don haka da ka ce min sharri ma kalaka, insha Allah ta haɗe dukkan wani abin da Allah ya halitta mai kyau da mara kyau. Don haka da ka ce min sharri ma khalaq, to iya abin da Allah ya halitta da ke cutar da rayuwar ɗan adam daga duniyarsa har lahirarsa, ka dunkule shi ciki, ka nemi tsarin Allah da shi. Wanda kuma yake zuwa da alheri fa, ka buɗa masa ƙofa, shi kuma Allah ya kawo shi. Saboda can cewa kai min sharri ko ba min kairi ba, ballantana a ce har alherin kana neman tsari. Min sharri shi kenan. Don haka wa'innan surori biyu suna da matuƙar muhimmanci, shi yasa za ku ga shi ma mai littafin cewa ya yi wal mu'awwizataini da kuma ababen neman tsari guda biyu, falaki da nasu. In mun lura, lokacin da wancan mutumin da ya yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka biya shi ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama sihiri, ai a wannan gurin bayan ya yi wa Annabi sihirinsa, dama munafikin musulmi ne, irinsu ne wanda Allah yake cewa idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Allah ya ce wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Allah ya ce ƙarya suke, in sun zo dai girmama ka ake yi, kai ka ce da gaske ne. To shi yana matsayin a zahiri sahabin manzan Allah, amma Annabi ya gagari kowa. Shi aka biya kuɗi yayi wa Annabi Muhammad tsafi da gashin kan manzan Allah, sai da Annabi ya yi kwanaki masu yawa yana kwanci. Ta kai ta kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama har fitowa waje sai da ya daina. To kun ga da wannan abu ya faru, Allah ya turo mala'ika Jibril da Mika'il da wannan surori suka zo bayan an tono abin da ya je ya binne a cikin tsohuwar rijiya na tsafin nasa. Da aka je aka ɗauko, aka zo ana karanta ayoyin, dama za ka gan su ayoyi 11 ana karanta su, dama kuma shi ma ƙullin 11, ƙullin 11, duk gaɓaɓuwan Annabi ya ya ɗaure.
Dama da a ce kulli 12 yayi ko 13, to da suran ma za ta zo adadin haka. Yayi kulli 11, sai Allah ya turo ayar a surorin da ayoyi 11. In an karanta sai a wari, in an karanta sai a wari. Haka ya shirya abin da ya shirya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa manzon Allah wannan, kuma ba wai tsafinsa ko ƙwarewarsa ne ta sa ya samu nasara akan manzon Allah. A da hakan ba ta faru ba, za a kawo mana su? Ba za a kawo ba. Ai in mun lura, wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik. Dukkan Qur'ani in kaga ya sauka, wata waƙi'a ce take faruwa sai Allah ya turo a kawo. Ba kasafai za ka ga Alƙur'ani ya sauka ba wani dalili ba. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan lokaci ya zama an karanta wayannan surori, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu waraka daga wannan matsala da yake fama da ita. To ita kuma Suratul Ikhlas ba, qul huwallahu, ita kuma ita ce sura da duk Qur'ani ba a samu surar da take tsarkake Allah, take kunshe da tsantsar tauhidi irin ta. Don haka wannan maratib da darajoji da ta samu, ita ce surar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Imamu Bukhari ya rawaita hadisin cewa ita wannan sura ta Ikhlas, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana ya ce wa sahabbansa, shin ba zai yiwu gare ku ba wata bonanza ku samu dama, ɗayanku in ya samu dama ya dinga saukar Alƙur'ani duka? Mazan Allah ya ce in ba zai iya ba, ya karanta a sulusun ƙur'ani. In mutum ba zai iya ba kuma, in mutum ya samu dama ya saukar ƙur'ani, in bai samu dama ba, manzon Allah ya ce ya karanta 2/3, sulusani kenan. Manzon Allah ya ce in ba zai iya ba kuma ba, ya karanta sulusu. Suka ce amma aikin Allah, yanzu mutum ya zo bacci a ce ya karanta izu 60 na ƙur'ani ko izu 40 ko izu 20, ta ina zai fara kafin ya bacci? Ai kafin ya gama sai ya samu maganin ya waye. Saboda kun san su karatun nasu ba irin naku na masu musaffan nan ba ne.
Na'am.
A na masu musaffa za ka ji an kawo kawai wata ayar ma an wuce, sai dai kawai ka ji saukarta. Saboda inda mutum mai saurin harshe ne, in ba kai ma sanin da kai wa ƙur'anin irin nasa ba ne, wani gurin in ya karanta wallahi zai karanta wani gurin baka fahimci ya karanta, saboda kawai tafiyar da ake. Saboda kai za a zanna bayan isha ko bayan mangariba a ce zuwa wayewar gari an sauƙi ƙur'ani, kai ka san karatun da aka yi ba karatun kama hannun yaro. Karatun da aka yi kawai karatu ne na daidai ku same mu kawai mun tafi kawai. A ba karatu ne na a tsaya irin na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama din, ana karatu ana fahimtar me Allah yake cewa a nan ba. Na karanta na ja ne shiru in yi tadabburin Ƙur'anin, me Allah ya ci, nan fa maganar azaba yake, nan fa maganar rahama yake, nan fa yana ba da labarin kaza ne. Kamar yadda Allah ya ce afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Allah ya yi umarni in ka karanta alqur'ani ka tsaya ka yi tsam ka ji me Allah yake cewa. Saboda alqur'ani wani littafi wanda shi kawai ba an kawo shi makaranta mu ji daɗi ba ne. Ko? Ai rannan ban manta ba muna karatu da ku malaman man nake ce muku wannan sura, wata aya a cikin Suratul Baqara. Kun tuno aya wadda muke magana? Allah yake cewa wa minan nasi man yaqulu amanna billahi Wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Ko? A'a, ba ita ba.
ومن الناس من يقول آمنا.
A'a, wa iza laqul ladzina amanu qalu amanna wa iza kalau ila shayatinihim qalu
إنما نحن
innama nahnu mustahzi'un.
يستهزئون.
Ita ma ba ita ba.
وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن
Wa iza qila lahum aminu kama amana an-nas qalu anu'minu kama amana sufaha ala innahum humus sufaha'u walakin la ya'lamu. Allah subhanahu wa ta'ala a nan in za ka yi tadabburin aya, me Allah yake nufi? Mutane ne Allah yake ba da misalinsu. Anu'minu kama amana sufaha. Su a ɗabi'arsu wasu irin mutane ne Allah yake baka labarin, kar fa ka yadda kai mai karanta alƙur'ani, kar ka yadda ka zama irinsu. Amma in ka tashi fassara ta zaka kaman ana magana da zamanin manzan Allah ne. Ba da zamanin manzan Allah ƙur'ani yake magana ba kawai. Wa'innan masu anu'minu kama amana sufaha ɗin wasu irin mutane ne Allah yake faɗarsu. Su in dai ba su suka zo da abu ba, to kawai abun ƙarya ne, hauka ne, ba mai kyau ba ne. Wanda duk yake wannan zai karɓi zamani? Ba zai karɓa ba. Duk wanda yake kan irin wannan tunanin cewa sai abin da suka zo da shi shine gaskiya, abin da suka yarda da shi shine daidai, abin da ba su yarda da shi ba ba daidai ba ne. Idan zamani ya zo da abu zai yarda bi zamanin? Ba zai bi ba. In ba ku manta ba, a baya can an yi zamanan da malamanmu na baya rediyo, lokacin da aka kawo rediyo, cewa suka dinga yi ba za su saurari rediyo ba, shedanu ne a cikinta suke magana. So da iya kwakwalwarsu abin da take ba su, ba zai yiwu a taɓa wani abu daga nan wasu suna magana a wani guri a jiyo ba. 'Yan can garin suna ji, 'yan nan garin suna ji, 'yan can suna ji. Suka dinga cewa ba za su ji rediyo ba, shaidanu ne a ciki. Har malaman zamanin suka yi fatawa da cewa idan ka saka alƙur'ani a cikin rediyo aka ji, to ka zama kafiri, ka sa alƙur'ani a cikin najasa. Allah ya saka wa Maulana Shehu Ibrahim Inyass da alkhairi. A wannan lokacin sai da ya wallafa littafi cewa mutane su saurari rediyo ba laifi ba ne, sannan kuma a sa karatun alƙur'ani a rediyo ba laifi ba ne. Sannan da yake mutum ne mai bin ƙasashen duniya, tun da jirgi ya zo a zamaninsa, jirgin sama, ya shiga ƙasashe da yawa, yana samun malamai yana wayar da su cewa rediyo fa ba shaidanu ne a cikinta, ci gaban zamani ne, mutane su karɓa su yi aiki da shi.
Na'am.
In ba ku manta ba, mu ma a wayanmu a saninmu ai aka kawo waya handset. Wannan da aka kawo handset, ba an samu mutanen da suke cewa ba za su yi amfani da handset ba saboda handset wani abu ne na kaman abin nasara, su ba su amince ba, kan sharri ne a ciki, suka dinga kin karɓa, ba su amfani da shi. Amma yau da kullum ta sa su dole abin ya karɓa a hannunsu. To kun ga idan da mutum zai ce zai yi irin wannan rayuwar, ana ga ita ce rayuwar da 'yan ƙalaƙata suke yi, har keke ba sa hawa, ko sun ce wai keke Muhammadu ne ba za su hau ba, ko irin wannan ne. In ka duba tayar gaba mimun ne, tayar baya mimun ne, tsakiyar sahabun ne, kansa dalun ne, wai keke Muhammadu ne ba za su hau ba. Da suka ga wahala ai suna hawa, ko ba haka ba ne? To kar ka ce wai abin da kai baka yadda da shi ba kawai abin condemn. A'a, Za ka zama cikin sufaha'u ɗin can.
Na'am.
In abu ya zo, sa masa hankali da lura. Da kaga abin ya yi daidai ko kai a kwakwalwarka bai ma ba, kaga jama'a sun yarda da shi, ka yi haƙuri ka shiga ka fara alaƙa da shi. Matuƙar ba addini ne ya hana. In kuma ka tsaya cikin anu'minu kama amana sufaha'u, sai abin ya yi ƙarfi baka ci.
Gaske.
A sa Abdullahi ɗan Ubayyu ɗan Salul, me suka gani ne? Ai abin da ya hana shi ya shiga musu, abin da ya sa yake jin haushin manzan Allah, kafin a zo Madina, kafin manzan Allah ya zo Madina, sati 3 ya rage, mutanen ƙabilarsa sun yi gangami, sun zanna, sun ce ba wanda ya kai shi kaifin ƙwaƙwalwa. Don haka shine mai kaifin ƙwaƙwalwa, shine babba a cikinsu, ba su da hakimi, za su naɗa shi a matsayin hakimi, duk abin da ya faru za a kawo shari'a gabansa. Sati 3 ya rage, sai ga Annabi Muhammad ya shigo garin Madina.
Na'am.
Da Annabi Muhammad ya shigo garin Madina sallallahu alaihi wasallam, kawai jama'arsa suka dinga tafiya suna musulunta, suka dinga tafiya suna musulunta. Ya zo ya musu magana, sati ɗaya ya rage, ya ce musu yaya batun naɗi da aka yi? Suka ce ga naɗaɗɗe daga Allah, yaushe za mu tsaya muna naɗa wani? Mu ba ruwanmu da kai, in za ka je kai ma ka bi shi, ka je ka bi shi, in ba za ka je ka bi shi ba, kai ta ragewa.
Gaske.
Mu dai mun bi shi, kuma duk kes ɗinmu in ya faru gabansa za mu kai.
Na'am.
To daga nan ya kulle Annabi Muhammad a rai. Iya son mulki, Annabi Muhammad ya hana samun mulki. To sai ya tsaya ya tsam da hankalinsa, ya ga cewa mutane sai musulunta suke ba adadi. Idan ba bai shiga addinin nan ba, to za a zo gacin da addinin zai yi ƙarfin da shi zai juya garin Madinan, kuma shi baya ciki, don haka in yana so ya ba da shawara ba za a karɓa ba. Sai ce to ko shigar munafurci yayi, baya son annabin amma sai ya shigo. Shasa za ka ga kullum shine mai barbarar ra'ayi ga sahabbai. Sai an tafi gun yaƙi, an ga abokan gaban, jama'a suna da ƙarfin gwiwa za su yaƙi, sai ce kun ga irin da ko Muhammad ya kame inda za a kashe mu da ku, matanmu da 'ya'yanmu, matanmu su zama zaurawa, 'ya'yanmu su zama marayu. Kun gani kan zan juya, ba zai yi ya kani inda za a kashe ni ba. Sai wancan ma ya ce i wallahi kuma haka ne fa, ka faɗi gaskiya. Sai ya ce ni ma za mu tafi tare. Wannan ma ya ce eh, ni ma za mu tafi tare. Kun ga me? Ai ba dan al'amarin ba al'amarin duniya ba ne kawai. Ai a duniyance ya yi hikima, ya shiga ana juya al'amarin da shi. Amma matsalar shi Annabi Muhammadu, idan zuciyarka ta ɗarsa ma cewa ba ka son sa, to ka rungumi koma ne da kanka, ka shiga bala'i, kuma babu ranar da za ka fita wallahi, sai ran da ka daina ƙin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Don haka ita ƙul huwallahu, basan Allah sallallahu alaihi wasallama da suka ce masa ba za su iya karanta ƙur'ani duka ba, Annabi ya ce musu to ko 2/3 ba, suka nuna 2/3 ma ba zai yiwu ba. Ya ce musu to 1/3 fa, nan ma suka nuna ba za su iya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu to ai ba wahala. Suka ce ta yaya? Manzon Allah ya ce ga qul huwallahu, in ka karanta qul huwallahu ɗaya daidai take da ka karanta izu 20.
Na'am.
In ka karanta qul huwallahu biyu daidai take da ka karanta izu 40. In ka karanta qul huwallahu uku daidai take da kayi saukar alqur'ani.
Allah ya sa.
Manzon Allah ya ce idan ka karanta shi kenan sai ka kwanta bacci, ka yi saukar alqur'ani. Kun ga wannan gara basar ai bai kamata a dinga wucewa ana barinta.
Insha Allah.
Don haka Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dage yake yi ko yaushe, kuma sahabbansa ma suka dage suke yi.
Allah ya
A ya ce mana wa man nasiyal witra, wanda kuma ya manta da wuturi fa, aw nama anhu, ko yayi bacci bai yi ba. Wannan ya saba yana yin wuturin sai ya manta, yana tsammanin ya yashe bai yi ba. Aw nama anhu, ko kuma yana son zai yi amma sai yayi bacci, bai farka ba har ya zama dare ya tafi. Malam ya ce mana sun masta ya ƙwaza, sannan sai ya farka. Wa qad baqiya li shamsi, haƙiƙa abin da ya rage kafin rana ta kullo, miqdaru rak'atin, bai fi raka'a ɗaya ya rage ta bullo ba, aw raka'ataini, ko kuma bai fi raka'a biyu ta rage ba rana ta fito. Kun ga wannan fa bayan ya makara daga daren, to asuba ma ya makara, asuba ma ya makara. To yaya zai? Yana son kuma ya na fulfulinsa. Mala ya ce fa innahu yatrukul witra, sai ya fasa yin wuturi, wa yusalli subha, kawai ya sallar asuba, tunda ya ga rana za ta kullo, daga rana ta kullo kuma sallarsa ta zama ƙara'i. Mala ya ce mana wa in ittasa alwaqtu, in kuma lokacin yayi faɗi, li salasi raka'atin, lokacin zai ba da dama a yi raka'a uku. To yaya zai yi? Kafin rana ta bullo ya kai za a samu raka'a uku, yaya zai yi? Sai malam ya ce mana fa innahu yusalli witra, sai raka'a ɗayan nan ta wuturi, summa subha, sai kuma ya sallaci asuba. Mu lura nan fa gari ya waye, gari ya yi haske ake magana. An baya asuba, kowane masallaci sun yi asuba, kai ne dai ka farka kaga ka makara, ka je ka yi alwala. Dama ka san lokacin da rana take bullowa, ka duba agogonka kaga cewa wannan tayin din kafin rana ta bullo za ka iya samu kai raka'a uku. To sai aka ce ka yi wuturi ka kuma yi asubarka, kun ga ka samu nafila kuma ka samu sallar farilla. Mala ya ce mana wa in ittasa'a li kamsi raka'ati, in kuma lokacin zai ba da dama har kai sallah raka'a biyar kafin rana ta bullo, to wace sallah da wace sallah za ka yi? Mala ya ce mana sallar shafa'a sai ya shafai, wal witra ya yi wutri, was subha sai ya asuba, wa taraka al-fajra sai ya bar raka'atan al-fajr, ba sai ya yi ta ba. To a nan abin tambaya, ɗazu da malam ya ce mana idan ka samu raka, idan lokacin ya ba da dama bai fi raka'a uku za a yi ba kawai, bai fi raka'a uku za a yi ba kawai, sai ya zama alfijir ya a rana ta bullo. Sai ya ce mana a yi ne, ya ce a yi ne, a yi wuturi ko? Sai ya ce sannan a yi ne asuba. Kai za ka yi tsammanin cewa ba a taɓa yin wuturi sai an yi shafai ko? A haka muke tsammani, ba a taɓa yin wuturi sai an yi shafai. Idan kuma a wannan gabar baka gane karatun ba, za ka tsammaci cewa ko malam ɗin yana maganar mutum ya yi shafa'insa a cikin dare, yanzu kuma dama wuturi ake binsa, yanzu in ya yi wuturi kawai sai ya yi asuba. Sai ga shi ashe malamin ya san ba a yi shafa'in ba, amma ya maka umarni da kai wuturi sai ka yi asuba. Saboda me? In kun tuna da farkon babu, malam ya ce mana as-sunanul mu'akkada, sai ce wa hiya awkadu hal witr, ya ce wuturi ya fi su ƙarfi gaba ɗayansu. Don haka idan mutum ya farka ya ga lokaci ya tafi, zai iya yin wuturinsa sai kuma ya asuba, ko da bai shafa'i da cikin dare ba, ba matsala. Amma mukan yanzu Marasu zuciya ma da muka san cewa ai mu marasa zuciya ne, mun san cewa dama ba ma iya tashi da daddaren, ballantana mami sallar daren. Ai daga mun yi isha muke kawo shafa'i da wuturinmu ko? Imana haka ne mana, mu dama ba mu da zuciya. Da kaya sallar ishar ka kawai sai ka kawo shafa'i da wuturinka, saboda kana jin cewa kai ka kwanta kai da farkawa sai asuba, wani asubar ma baya farkawa. To kun ga wannan shi sai da mun lura wannan tsarin ba laifi ba ne, ashe ba kai shafa'i ba kai wuturi ba ka da matsala, in kai haka babu matsala. To amma in lokaci ya ba da dama za ka yi shafa'inka, kai wuturinka, kai asubarka, matuƙar in ka san cewa har zuwa wannan lokacin rana ba za ta bullo ba. Ba dai a so ka bari har rana ta bullo ba ka fara sallar asuba ba. A mala ya ce mana wata rakal fajr sai baraka tan alfajr wa in ittasa'a li sab'i raka'ati, in kuma lokacin zai ba da dama ay raka'a bakwai, sallar shaf'a wal witra wal fajra was subh jami'a. Mala ya ce mana in lokaci zai ba da dama a samu raka'a bakwai, to a nan fa ya zai yi sallar shaf'a? Mala ya ce yin shafa'i, wal witra yayi wutrin, wal fajra sai raka'atan al fajri, was subha sai asuba. Kun ga salloli nawa suka haɗu? Ga huɗu ga uku, raka'a bakwai. Wannan idan an samu space. Yanzu kun ga ashe sau da yawan wanda suke zuwa masallaci su samu liman ya idar da sallah, mafi yawan wanda suke zuwa su samu liman ya idar da sallah. Ashe idan sun san suna son su raka'atanil fajirinsu, in sun yi shafa'i da wuturi tun bayan isha, to babu laifi kas su fara yin sallar asuba, su dakata su yi raka'atanil fajirinsu, sannan kuma sai su kawo sallar asubarsu, ba su da matsala idan sun yi haka. In kuma mutum ya san ya saba yin shafa'i da wuturi da raka'atan alfajr din bai yi ba, to idan ya zo masallaci ya samu liman ya idar, babu laifi ya yi raka'atan alfajirinsa, a yi shafa'i da wuturinsa, ya yi raka'atan alfajiri kuma ya yi asuba. Ko sai ta raka'atan alfajiri, kamar yadda za mu samu karatun a gaba, ita ba a karanta mata sura, ita kawai fatiha ake karanta. To a nan a wannan shine abin lura. Don haka yadda kuma wasu suke yi kuskure ne a ce wai bayan kayan asuba kuma ka miƙe ka kama yin nafila, Annabi Muhammad ya hana, ba daidai ba ne. Za ka ga wasu yan ba ni na iya, mutum ya je ya karanta wani hadisin sa Bulugul Maram, ya zai cika muku kunni wai sallah ta halatta ai nafila bayan an yi asuba, ai annabi ya ga wani yayi ya bashi bai ce mar komai ba. Ga hadisan da Annabi Muhammad ya hana wanda sun fi wancan ƙarfi. Dama shi hadisi bai da nasik da mansuk ɗin nan ne malamai ba su yi aikin nan ba. Amma da a ce a hadisi ma ana cewa hadisin nan ya soke wannan, to shi ma wannan gabar akwai buƙatar ya zama ana sokewa. Annabi ya hana cewa duk wanda ya asuba, annabi ya ce to kar ka yadda ka tashi kai nafila. Kawai rana tana tahowa to tana bullowa a tsakanin ƙafafunan shedan guda biyu, kar ka yi, kawai ka haƙura nafila sai in lokacin walaha ya yi kai nafilar. Wannan shine, wallahu a'lam. A ina ga za mu tashi a saniyatu salatul idaini, a saboda na ga yanayin lokaci yayi, a ƙarfe 9 ta yi insha Allah rabbi. Kuma dama karatun namu baifin awa ɗaya yau din ba mu fara da wuri ba ne, a za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abinda muka fara daidai na alkhairi Allah ya ba mu ladansa, abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani Allah ya sanar da mu ya fi mana. A za mu amsa abin da ya samu na tambayoyi insha Allah sai mu yi addu'a. Na'am, akwai tambaya?
Akan kalla.
Na'am.
To yanzu shi mutumin da bayan an kafin liman ya shiga sallah.
Na'am.
Misali a ce mutum ya yi niyyar raka'atul fajr ɗin, sai kuma liman ya zo shiga sallah. Ya hukuncin wannan sallar tasa ta raka'atul fajr?
Na'am. A.
An yanke.
Ka yanke mana.